Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 20 ga watan Safar, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan Satumba, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Muna darasi na 11 a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni. Yau da ikon Allah ta'ala za mu tashi a babu siwaki wa sunanin wudu, babin da ke magana akan aswaki a shari'a, shar'antuwarsa da yadda ake yin sa, da kuma bayani akan sunnonin alwala. Malam ya ce: at-tasawwuku bi'udin layyinin munqin ghairi mudirrin la yatafattatu la bi isba'in wala khirqatin masnunun kulla waqtin لغير صائم بعد الزوال متأكد عند صلاة وانتباه وتغير فم، ويستاك أرضا مبتدأ بجانب فمه الأيمن، ويدهن غبا ويكتهل وترا، وتجب التسمية في الوضوء مع الذكر، ويجب الختان ما لم يخف أو ما لم يخف على نفسه، ويكره القزع. ومن سنن الوضوء السواك وغسل الكفين ثلاثا، ويجب من نوم ليل ناقض لوضوء، والبداءة بمضمضة ثم استنشاق، والمبالغة فيهما لغير سائم، وتخليل اللحية الكثيفة والأصابع والتيامن، وأخذ ماء جديد للأذنين، والغسلة الثانية والثالثة. Wannan shine abinda malam ya bayani dangane da, ko ya kawo dangane da aswaki da kuma sunonin alwala. Babu siwak, babin da ke magana akan aswaki da sunonin alwala. At-tasawwuku bi udin layyinin. Malam ya ce ana yin aswaki ne a shari'a da itace mai taushi, ud itace, layyin mai taushi, munkin mai tsarkakewa. Duk itacen da bai zai tsarkake bakinka ba, to ba za ka aswaki da shi ba. Ghairi mudirrin, ba mai cutarwa ba. Kada ka sa abin da zai iya cutar da bakinka ko yanke bakinka. Wala ya tafattatu, ba kuma wanda zai watse ba ya babbace. Ana son a samu salban kenan, mai ɗan tauri, ba wanda kana sa shi zai fashe ba. La bi isba'in wa khirqatin, la kar a yi aswaki bi isba'in da ɗan yatsa, wala khirqatin ko kuma a yi da tsumma. Mutum ya sa yatsa, masu yin aswaki da yatsa kar a yi. Wala khirqatin, ko mutum ya ɗauko tsumma ko mindil ya ta aswaki da tsumma. A'a, bi udin layyinin ake yi. Masnunun kulla waqtin, sunna ce yin aswaki a koyaushe, koyaushe musulmi a tarar da shi yana da aswaki zai iya yi, amma li ghairi sa'imin ba'da zawali, ga wanda ba mai azumi ba bayan zawali. Za mu yi bayani insha Allah. Muta'akkadun inda salati, amma sunnar aswaki ta fi ƙarfi a lokacin da za a yi sallah. Mutum zai yi sallah to sai aswaki, ko kuma wantibahin, lokacin da ya farka daga bacci. Na uku, wa taghayyuri famin, Da lokacin da bakin mutum ya canja, ko ɗanɗanon, ko ka ji bakinka yana tsami ko ɗaci ko bashi ko yami ko wani yanayi da taghayyuri famin. Wa yastaku ardan, in an za a aswaki, ana yin aswaki ne wato ta hanyar faɗinsa, haka da haka, ba haka da haka ba, ba sama da ƙasa ba, dama da hagun, shine ardan. Kada a yi sama da ƙasa. Za mu yi bayani me yasa suka hana. Shi yasa ya fassara maka ma'anan wayastaku ardan, ma'ana faɗin bakin ake bi, ha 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 ha. Mubtadi'an bi janibi famihi al-aymani, zaka fara yin aswaki da ɓangaren bakinka na dama. Kaga hatta ta ina ake so a fara goge baki an faɗa, ɓangaren dama, kana gogewa, kana gogewa, kana tahowa sai ya zo hagun. Wa yaddahinu ghibban, ana son musulmi ya rinka shafa mai ghibban, lokaci lokaci, ba kullum kullum ba. Wannan ai sai mace, kullum sai kai wanka ka shafa mai ka fito. A'a, ghibban ana yi ana fashi, an gane ku. Wa yaktahilu witran, ana so mutum ya rinka yin kwalli da wuturi, kamar me ya sa ko dai sau ɗaya ko sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. Ba a sa kwalli a ido sau biyu, ka goga ka goga ɗaya biyu, a'a, ko ka goga ka goga huɗu, a'a. Witran, ko dai ka ja abun kwallin ɗaya, ko ka ja shi sau uku, ko ka ja shi sau biyar. Na duba duk masallacin nan ban ga wanda yake da kwalli a idansa ba. Allah ya shirye da mu. Wa tajibu at-tasmiyatu fil wudu'i ma'a dhikri, wajibi ne ai bismillah idan za a yi alwala, ma'a dhikri in an tuna. Wajibi ne in ka tuna za ka yi alwala kai bismillah. Wa yajibu al-khitanu, kaciya wajibi ne, malam ya khaf ala nafsihi, matuƙar wanda za a yi wa kaciyan baya jin tsoron ransa. In ta kai ga za a yi kaciya a samu fitar rai ko wata larura, to kar a yi. Wa yukrahu al-qaza'u, an ki, ba a son qaza'u, shine askin da ake a ɗebe rabin kai a bar rabi. Ban san me da sunansa da Hausa ba. Na'am, mashalo, kalos. To wa yukrahu al-qaza'u, inji Malam Bashir, an ki kalos. Allah sa kalos ɗin Hausa ne ma. Za mu yi bayani shi ma a kansa. Sai ya ce wa min sunan wudu, daga cikin sunnonin alwala, as-siwaku, akwai aswakin daidai ya fara magana akai, shi yasa ya fara buɗewa da shi. Wa ghaslul kaffaini, da kuma wanke hannaye, tafin hannu shine kaf, wannan abin da kake damƙa, wannan tafin wanda ake mari da shi, to wannan shine kaffain, a wanke sau uku. Wa yajibu min naumi lailin, wajibi ne in kai bacci da daddare ka tashi, to ba a yin alwala. Shi wannan ba suna ba ne, wajibi ne in dai daga baccin dare ne, to sai ka wanke hannunka sau uku. Min naumin nailin naqidin liwudu'in, baccin daren da aka yi shi yayi nauyin da har zai iya warware alwala. Amma yanzu idan mutum dan kishin gidawa ya kawai ana hira da daddare, dan ya bacci ya tashi ya miƙe ya tafi gidansu, wannan ba bacci ne da yake karya alwala ba. Da haka ba sai ya zama wajibi sai ka wanke hannunka sau uku ɗin nan ba. Kenan dai duk wanda ya tashi qiyamul laili a zai sallar da kaga ya bacci mai nauyi, to a nan gurin wanke hannu ɗin nan sau uku dole ne, ba wai sunna ba ne. Wal bada'atu bi madmadatin, farawa da kuskuren baki, sun mastin shaƙin, sannan shaƙa ruwa. Kar wani ya ce sai ya shaƙa ruwa ya face sannan ya kuskure baki. Yanda aka ruwaito, a fara da kuskuren baki sai shaƙa ruwa. Wal mubalagatu fihi ma li ghairi sa'imin, ana so a kai matuƙa wajen kuskure baki, a kai matuƙa wajen shaƙa ruwa a hanci ga wanda ba mai azumi ba. Wa takhlilul lihiyati alkasifati, tsatsefe gemu mai kauri, alkasifa mai duhu, gemun da yake mai duhu mai yawa. Zaka ga wasu Allah ya musu arzikin gemu yana cika kirjinsu, to wannan an zo sai in alwala sai an tsatsefe shi, an tsatsefe, saboda zai iya yiwa ruwa bai ratsa shi ba. Wal asabi', da kuma 'yan yatsu. In an zo alwala wannan, in mutum ya wanke haka haka haka, watakila ɗan tsakanin yatsunsa zai iya barin lam'a. To wal asabi, 'yan yatsu su ma a ainihin tsatsefe su. Wata ya munu, daga yi da farawa da dama dama a cikin wanke gaban alwala sunna ne. Wa akhdhi ma'in jadidin lil udhnaini, da ɗaukan sabon ruwa in zaka wanke kunnuwanka. Ai daga wanke hannu ne ake shafar kunnuwa ko? Ko sai an shafa kai a shafa kunne ko? To wa tajdidul ma'i lahuma yake so ya tabbatar. Kunne in za a yi masa shafa sai an nema mai sabon ruwa, ba ruwa da aka yi shafar kai shi za a shafe da shi ba, in ji malamin da faɗa. Wal ghaslatu as-saniyatu was-salisatu, duk wani wanki da ka sani a cikin alwala na biyu da na uku dukansu gaba ɗaya wannan sunna ne. Kenan dole shine wankewa guda ɗaya. Idan ka ga dama za ka iya yin alwala da wanki ɗaiɗai, amma in kai na biyu sunna ne, in ka ƙara ya uku kuma sunna ne. To babu siwak wa sunan wudu, babin da ke magana akan aswaki da sunnonin alwala. Wani zai iya tambaya ce me yasa to tunda aswakin shi ma sunna ne na alwala, me yasa malamin sai ya ware shi ce aswaki kuma da sunnonin alwala, kuma da ya zo bayanin sunnonin alwala ha sai shigar mana da aswaki a ciki? Hikimar ita ce saboda muhimmancin aswaki ya fi dukkan sauran sunnonin da za a ambata. Shi kuma aswaki yana da wani sha'ani ne na daban a shari'ar musulunci, ba wai kawai a iya alwala ake yin sa ba, ba gidansa gidan alwala ne kawai ba shi aswaki, har lokacin da ba lokacin alwala ba ma ana yin aswaki. Shi asiwak a larabci akan ce asiwak, akan ce almiswak, ko asiwak ko almiswak, duk suna faɗa. Sunan itacen ne da wato yutasawwaku bihi. Asiwak ko almiswak ismun lil'ud alladhi yutasawwaku bihi. Itacen da kake amfani da shi wajen aswaki shine asiwak din. Goge bakin ba shine aswak din ba, goge bakin ba shine almiswak din ba. Itacen da kake goge bakin shine me? A shine ba sunan shi almiswak ko aswak. Kaman alwudu, alwudu'u yin alwalan, aikin yin alwalan. Alwadu'u wa wadu'u ruwan alwalan. Alwadu'u in balarabe ya ce atini alwadu, yana nufin ba ni alwadu ruwan da za a yi alwala. Amma ba zai ce atini alwudu ba, ba ni alwala, a za a ba shi alwala tunda ba wani abu ne da ake iya kama shi ba. Da haka yanzu kun gane cewa asiwaku ana nufin itacen da ake yin aswakin ne, ma'ana ismun lil'ud alladhi yutasawwaku bihi. An ciro shi ne daga at-tasawuk, as-siwak ko al-miswak, daga at-tasawuk aka ciro shi a larabci. At-tasawuk shine at-tamayul wa taraddud. At-tasawuk, at-tamayul wa taraddud, karkacewa. Wai ma'ana shi mai aswaki in ya faro gogewa sai yana karkacewa, baya tsayawa sai ci guda ɗaya, saboda faɗin bakinsa dama da hagu, yana yin haka dama hagu dama hagu, yana gogawa haka haka. To wannan attamayul da taraddud din, me taraddud? Je ka dawo. Ba inda za mu ce aswaki ya gogewa ɗaya kawai, dole mai aswaki sai ya yi mai ya je ya dawo. To wannan je ka ka dawo sunansa at-tasawuk a larabci. A wani larabcin kuma another words a larabcin shine at-tamayul. In baka gane mai at-tamayul shine at-taraddud, je ka dawo, je ka dawo, goge goge, shine at-taraddud, kuma shine at-tasawuk, kuma shine at-tamayul. Saboda shi mai yin aswaki yana motsar da bakinsa, yana motsar da hannunsa a bakinsa. Akan ce ja'atil ibilu tasawak ko tusawak, ana nufin ta wato idan wuyan raƙumi yana karkacewa ya je ya dawo. Ya ce wa sunnatul wudu, da kuma sunnonin wato alwala. Yayin da malamin ya gama mana bayani akan harkar tsarki na dutse Da tsarkin ruwa duk ya mana bayani mun gane. Da ladabban biyan buƙata duk an gaya mana. Ba a biyan buƙata mutum ya cire wandonsa yana tsaye, ba a biyan buƙata a yi fitsari a wurin da yake mai tauri da zai bata jiki, ba a zuwa a yi fitsari ko bayan gida a kan hanya ko a cikin rami. Duk dai ga sunan ladubba da ya koya mana. Nan kuma sai ya tashi, tunda da dama da ka gama tsarki, in ka yi tsuguno ka gama, me za ka fara yi? Ba alwala ba? Dama na gaya muku shi littafin ya ɗauko ne daga tushe, komi da ka sani na ibada, to in Allah ya sa da ba zai tsallake shi ba sai ya yi bayani. In dai ka karanta wannan littafin, to ibada dai da za ka yi ka bauta wa Allah, to insha Allah ka iya ta. Da ƙalla wani abin da ya zama na dole wai bai ambace shi ba, babu shi. Gashi ɗan gajere da 'yan kalmomi gajejjeru, amma akwai fa'idodi a cikinsa. Yanzu ku lura, ku tambaya, tun da aka fara abin da ya zama larura mutum ya yi idan zai yi alwala, sai da muka yi bayaninsa. To yau gashi mun zo ana nufin in mutum zai alwala ya kamata ya aswaki. Amma dama ana ɗan yawo da aswaki da, amma yanzu babu. Da za ga masu aswaki suna sayarwa a bakin masallaci, ana siya a raya suna, yanzu babu. Abubuwa sun canja fa. To za mu ji falalar aswaki da amfanin aswaki. Na wani yana da aswaki a gidansa yake ajiyewa a ɗakinsa kullum in zai tashi asuba. Aswaki yana da matuƙar muhimmanci. Mutumin da ya tashi ƙiyamun laili ko ya tashi asuba, ya ɗauki itacen nan, ba wai brush da makilin kaɗai ba, wannan na zamani ne. Wannan itacen yana da wani albarka. Ka ajiye shi a toilet ɗinka ko a ɗakinka, ka ɗauka wannan itacen ka goga bakin ka goga. Yana da amfani, yana da albarka sosai. Kuma bincike ya tabbatar da duk duniya ba abin da yake fitar da daudar baki da warin baki da bashin baki da rashin jin ɗanɗanon baki irin aswaki. Ko ciwo mutum yake bai da lafiya, bai jin appetite, bai jin ɗanɗano mai kyau a bakinsa, ba shi aswaki mai kyau ka ce je ya ta istinan, ya ta tasawuk, yana goge bakinsa, wallahi sai zai kore miyau marar daɗi, ya ainihin wato kawo maka mai daɗi. Shi dama yadda Allah ya bakin mutum, ya miyau ɗinka yana fita, sabo yana zuwa, yana fita, sabo yana zuwa. To yayin da kake da larurar bakinka ba appetite ko ba ɗanɗano, akwai wata dauɗa a bakin ko wani bashi a bakin saboda rashin lafiya, idan ka goge ka goge, to ya zama fresh, to sai sabon miyau sai ya zo, sai ka ji ka samu ɗanɗano. Shine in ka ɗauki abinci ka ci, sai ka ji ɗanɗanonsa. Akwai lokacin da za a baka abu mai daɗi, wallahi ka ci shi ba za ka ji ɗanɗanon ba. Sannan kuma ku sani shi fa asuwaki ba wai haƙori kawai ake yi wa ba, har harshe nan, harshe. Za mu yi bayani a hadisi, an ga annabi yana asuwaki yana goge harshensa nan, karan harshen nan, harshen mutum kwanciyarsa ɗin ana goge shi, saboda shi ma yana yin dauda ai da ganda sama saman harshe, inda harshe in ka rufe bakinka yake haɗuwa, to shi ma ana goge shi, dan shi ma yana yin dauda. In ka rinka goge haƙorin kaɗai baka goge wannan, to za ka ga mutum yana yin aswakin kuma bakinsa yana yin wari wani lokacin, ashe baya goge harshen ne, saman harshen baya gogewa. Annabi yana gogewa, amin, har ya kai har kusa da makogoro, shine za ku ji yana a'a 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 a'a. Shine suka ce ka annahu yatahawwa, hatta yanayin da yake idan yana aswaki, ai in kana goge bakinka in yana kaiwa can wajen makogoro zaka ji kamar zaka yi amai. To haka annabi yake, haka ake yin aswaki. Amma idan haƙorinka ne kake gogewa, zaka ji kamar zaka yi amai ne? Ba za ka ji ba. Jama'a, wannan ibada ce, mu fa koye ta. Wannan shine shari'a, shine aka ce ga yanda ake so mutum ya yi. Don haka sai ya ce wa sunan, sunanul wudu. A sunan jam'i ne na sunna. A lugga in an ce sunna ana nufin at-tariqa, da sunna da ɗariƙa ɗaya ne. Man sanna sunnatan hasanatan, ana nufin wanda ya ƙirƙiri wata hanya ko ya jaddada wata hanya. A shari'a kuma ma sabata annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw takrir, abin da ya tabbata daga manzon Allah na zance ko aiki ko wani abu da annabi ya tabbatar, sunnatu tariqatur rasul kenan sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a wajen malaman fiqihu na ƙarshen zamani ana idlaqin sunna, ana nufin ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu wato tariku. A kamar yadda za a cikin Irshadul Fuhul, abin da duk in mutum ya aikata, ma yusabu fa'ilu, Abinda mai aikata shi za a bashi lada, wala yu'aqabu tariku, wanda bai yi ba kuma ba za a bashi zunubi ba, shine sunna. Duk abinda in ka yi shi akwai lada, in kuma ka ƙi yinsa ba zunubi, in ka ƙi yinsa ba azaba, shine kawai sunna, ba sai ka sha wahala ba. Duk abu da addini kasancewa idan ka yi shi akwai lada, in kuma ka ƙi yinsa Allah bai zai ma uquba ba, to shine sunna. Ita kuma farilla, duk abinda idan ka yi shi akwai lada, in kuma baka yi shi ba akwai azaba, to shine farilla. Ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tariku. Wannan kuma ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tariku. La ce kawai ta shiga tsakaninsu. Ita farilla abinda duk in ka yi akwai lada, kuma in ka ƙi sai an maka azaba, to kawai farilla ne, wajibi ne, dole ne, ba sai an buga ma misali ba, kawai ka tuno in dai baka yi shi ba aka ce akwai zunubi, akwai lada, akwai uquba, to farilla ne. In kuma aka ce in ka ƙi yinsa ba za a baka zunubi ba, ba azaba, to sunna ne. Kamar yanzu azumin Litinin Alhamis, duk ma yusabu fa'ilu, duk wanda ya azumin Litinin Alhamis yana da lada, Allah zai ba shi lada. Amma in mutum bai yi ba, farka ya ce yau baya azumi, akwai wanda zai masa uquba? A'a, Allah bai zai tare kai maka uquba ran tashin kiyama dan baka yi azumin nan ba, sai dai falala ta barka. Wannan aswakin an yi ta bayani akan muhimmancinsa da falala tasa. To amma idan mutum bai yi ba, Allah bai zai tsaye da shi a kiyama ko a kabari ai mai azaba a ce ka ƙi yin aswaki ba. Shi yasa malam ya kawo shi a babin as-sunna. Farilla fa, yanzu wani in yayi sallah farilla ai akwai lada, in mutum ya ce ba zai yi farilla ba fa akwai uquba, to farilla ne. Zakka in ya ɗauka ya bayar akwai lada, in ya ce ba zai bayar ba sai an mai azaba, to farilla ce. Aikin hajji idan ya je akwai lada, in ya ƙi zuwa da gangan sai an masa azaba, kenan farilla ne. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, to shi kuma mandubi an kwadaitar a yi, mustahabbi ana so a yi, yawwa ana so a yi, ana akwai falala akan yinsa. To an ce sunan wudu, an danganta sunna din zuwa ga alwala, saboda anan za a yi maka iya bayanin sunnonin alwala ne, banda sunnonin aure, banda sunnonin hajji, banda sunnonin kasuwanci. Yanzu duk sunnan da za mu yi bayani anan sunna ce ta alwala. Akwai khisalul fitra, wato abubuwa na musulunci da ake so mutum ya kula da shi, duk sunnoni ne na tsafta, su ma an shigar da su, kamar dandatsa gashin baki da ciki. A ga mutum yana barin farcensa zaka-zaka sai ka ce arne, bai yi ba. Natful abati, cire gashin hamata, fisge gashin hamata, ko sa masa hoda ko a cire shi, wannan shi ma sunna ne an kwaɗaita, duk da cewa ba a ce dole in za ka yi alwala sai ka cire gashin hamata ba. Haka kaciya ma malam ya kawo, an gane ko, shi ma yana cin khisalul fitra ne. Kar mu ne zai ce a ai ya ce sunan wudu, a to akwai abubuwan da rayuwar musulmi ba ta yiwa, alwalar ba za ta zama mai kyau sosai ba, sallar ta zama mai kyau sosai ba, sai ya kula da waɗannan. Kaciya, za mu yi magana akan kaciya. Haka shafa mai, mutum ya shafa wa jikinsa mai, al-iddihan, shi ma wannan khisalul fitra ne, kyawawan ɗabi'u ne masu kyau wanda rayuwar ɗan adam dole sai da shi don ya kyauta jikinsa. A taje kai, at-tarajjul, an gane ko tarjilur ra'as ash-sha'r, tajewa kai, tsefe kai, annabi yana yi, shi ma yana cikin khisalu al-fitra. To yanzu sai mu ɗauki aswak kaɗai, aswaki shi kaɗai. Aswaki yana cikin sunonin alwala, to amma malami ya keɓance shi ne da ambato saboda muhimmancin aswaki. Amma in ba haka ba, ai ya shiga cikin sunnonin alwala ɗin. To amma haɗa shi da sunnonin alwala a ware shi daban, to wannan yana nuna mana menene? Yana nuna mana muhimmancinsa. Duk da cewa shi aswaki nau'i ne daga cikin nau'ukan ainihin wato a sunnonin alwala. Malam ya ce al-siwaku masnunun fi jami'il awqati. Shi aswaki sunna ne a cikin dukkan lokuta gaba ɗaya. Jama'a, duk malaman duniya gaba ɗaya sun yi ittifaki, babu saɓani cewa aswaki sunna ne, ba wanda ya ce kar ayi. Me aswaki? Goge baki. Abu ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske, kamar yadda ya zo a cikin Sharhul Kabir. Saboda shari'a ta kwaɗaitar a yi aswaki, shari'a ta ce a lazimci aswaki, Shari'a ta zaburar a yi aswaki. Nana Aisha take ce ai manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, aswaku matharatun lil fami mardatun lirabbi. Shi aswaki yana tsarkake baki, aswaki yana tsarkake baki, kuma ana samun yardar Ubangiji da yin aswaki. Allahu akbar. Kamar yaya? Mai yin aswaki da goge bakinka kawai Allah zai yarda da kai. Yanzu kana buƙatar sai an ja maka aya da hadisi an ta kwadaitar ma cewa kai aswaki? Ga tsarkake baki, ga samun yardar Allah. Kuma haka ne wallahi, in kana yawan aswaki sai ka ji alwan dan imani imani da wata yar takawa takawa haka tana karuwa a cikin abin nan ɗinka. Haka yake ko ba haka yake ba? Akwai albarka a cikin aswaki. Shi yasa Nana Aisha ta faɗa, hadisin Bukhari ne, Imam Shafi ya yi magana a kansa, Imam Ahmad, Ibn Khuzaima duk sun ruwaito hadisin, da Imam Bukhari taliqan da Imam Ahmad. Manzo Allah ya faɗa wannan riwayar, laula an ashqa ala ummati, da ba dan kan na tsananta muku ba ku al'ummata, da ba dan kai ya tsananta al'ummarsa ba, ya ce la amartum bisiwaki inda kulli sala, da na umarce su su rinka yin sallah a duk lokacin da za su yi sallah. Hadisin Imam Tirmidhi. Duk sallah annabi yana son idan za a yi sallah a goge baki. Shi yasa wasu inda ake yin sunna su sai za ga a masallaci da ladan ya tada iqama, ana ƙarƙa mata sallah, kafin a yi kabbara za ga mutum ya ɗan zaro ɗan ƙaramin asuwakinsa, ya ɗan goggoge bakinsa, ya goggoge bakinsa, ya goggoge bakin shi. So kun ga wannan yana nuna mana me? Ashe ana so idan za mu gana da Allah, innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Don haka ba a son ka zo ganawa da Allah bakinka yana da dauɗa, ka zo ganawa da Allah bakinka yana da datti. Shi yasa aka ce idan indanti bahin, in mutum ya farka daga baccin dare, kaga daga baccin dare ai za ka yi sallah ka gana da Allah. To ana so ka ringa yin aswaki. Ya zo a riwaya sahihiya cewa duk musulmi da ya tashi yana yin sallar dare, a lokacin da yake sallah yana karatun Qur'anin nan, Allah yana turo wani mala'ika sai ya zo ya saka bakinsa a bakin mai sallar, ya saka bakinsa a bakin mai sallar. Mala'ikan yana haɗiyan ƙur'anin da kake karantawa. Kaga akwai buƙatar ka goge bakinka za ka yi ƙiyamun laili. Kamar lokacin da kake ta karatun, mala'ika shi kuma zai buɗe bakinsa haka, iskar bakinka, sautin da yake fita na ƙur'anin, tilawar yana ta haɗiye ta. To kaga wannan ai yana nuna bai kamata ka bar bakinka da dauɗa ba. Sannan kuma an ce ana ganawa ne da Allah, bai kamata ainihin wato ka bar bakinka kana ganawa da Allah cikin datti ba. To amma da ya ce laula an ashqa, da ba dan kan na tsananta ba, malamai suke ce duk abin da annabi ya ce laula an kaza la kaza, to wannan yana nufin abin ba wajibi ba ne. Ina fata ana fahimta. Yawwa, akwai wani hadisi wanda bai da kyau, bai inganta ba, amma dai ya kamata mu bayanin sa, da yake cewa wato fadlu salati bisibaki ala salati bi ghairi siwak 70 dhifan. Falalar yin aswaki, yin sallah da aswaki da yin sallah ba aswaki ninki 70 ne. Wannan riwayar akwai rauni ƙwarai da gaske. Imam al-Hakim ya fita ita cikin Mustadrak da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan. Tana da rauni, amma dai annabi ya kwadaitar gaskiya idan za a yi sallah to a samu a rinka yin ainihin wato aswaki, ana goge baki. Sannan a goge bakin nan malamai suna faɗa cewa hatta fasaha, yawan aswaki yana ƙara wa mutum fasaha da basira da riƙe abu da ganewa, ga kuma yana ƙara mai lafiyar haƙori. Da wahala cututtuka da tsutsotsin haƙori ya rinka kama mai yin aswaki. Abun mamaki, duk itacen da kaga an ce a yi aswaki da shi, to yana ɗauke da wani sinadari na maganin datti da kuma wari da kuma ƙwayoyin cuta da ke makalewa tsakanin haƙori da haƙori. Ko ba komai ka yi asuwakin don ka samu falala. Ko su turawa da suka kawo wannan brush ɗin, ai kwafan asuwakin annabi suka yi, ai kwafi ne. In ka lura wannan brush ɗin, ai yan ƙananan abubuwa ne haka, menene masu abin nan sun riƙe juna. Shi yasa aka ce wala ya tafattatu. Kai ma ɗin in za ka yi wanda za su rarratsa haƙorin ba za su warwatse ba. Sannan kuma za ka ga duk ma'ajun, ma'ajun shine makilin. Duk.
Duk ma'ajun da ake amfani da shi akwai wasu sinadarai na ƙwayoyin magani da yake ƙara wa haƙorin mutum ƙarfi, yake kashe cututtukan da hannunka ba zai iya shiga wurin ba, kuma yana rage bashin baki da ɗoyin shi. To haka Allah da ikonsa, duk itacen da aka ce ai asuwaki shi ma zaka ga wato yana da waɗannan abubuwa ɗin gaba ɗaya. Sunna ce kenan mai ƙarfi. Ba za mu iya kawo hadisai da suka tabbatar da yin asuwaki ba, da suke kwaɗaitar da asuwaki duka ba, da suke zaburarwa. A sai dai mu kawo muku wasu da kaɗan daga ciki, kamar da aka wannan riwayar Imam Ahmad da Imam Al-Bukhari ta'liqan da Nasa'i da Ibn Khuzaimah, hadisin Aisha, as-siwaku matharatun lil fami mardatun lirrabb. Da haka muraya sunna, mu rinka yin aswaki in za mu zo masallaci ko idan za mu yi alwala, ko kuma mutum ma yana da shi aljihu, idan an tada iqama to ya goge bakinsa, saboda an samu Imam Ahmad yana yi, Allah masa rahama. Kuma fa'idodinsa, yana kawar da al-mukhallafat. Me al-mukhallafat? Duk abin da mutum ya rage a bakinsa, kamar nama da kabari, kamar wani dan sauran abubuwa da ka bari a bakinka, to yana fitar da shi, yana gyara ƙanshin baki, musamman in an zo yin ibada. Kuma ana son sa a kula wajen sallah a yi aswaki, wajen karanta Qur'ani ma mutum ya aswaki. Kai wasu malaman suka ce ko masallaci zaka shiga an sunnanta ka goge bakinka, masallaci in zaka shiga. Wai saboda me? Ai zaka haɗu da wane da wane, zaka yi wane magana, zaka yi hamma, za a yi sujjada, zaka yi hamma, to ya kamata ka goge ainihin wato bakinka. Haka kuma lokacin da duk mutum zai zauna da mutane, zai yi zance, kamar zai yi karatu ko kuma zai yi hira da mutane, in dai zaka zauna cikin mutane to ana so a ce ka goge bakinka. Yana cikin adabul jalisi, ladabin abokin zama, kuma hakkin abokin zama ka goge bakinka kafin ka zauna kusa da shi. Kar mutum musulmi ya bar bakinsa yana cikin bashi da dauɗa da sauransu. Yace wa tasawwuku bi udin layyinin munqin ghairu mudir, yin aswaki da itace ainihin mai taushi, mai taushi na ba mai tauri ba. Idan ka je ka sa ƙarfe ka saka rodi, itace mai kamar rodi zai maka? Bai zai ma ba. Akwai itacen da tauri ne baya taunuwa, to bayan aswaki da shi. Kuma ya zama munkin, akwai wanda za ka yi ta goga ba zai cire dattin ba, da haka mai cirewa ake so, mai cire datti, ghair mudir, ba wanda zai cutar ba. Wannan bayani ne dangane da irin nau'in itacen da za ka yi amfani da shi wajen yin aswaki. Na farko dai kaji an ce ma bi'ud, da itace ake yin aswaki. Kaga ba da roba ake aswaki ba kenan, ba da ƙarfe ake aswaki ba kenan, sinadarin itace. Shi ma itacen malamai sun yi bayani ainihin wato wani irin itace ake. Ba a yi da tsumma, ba a yi da ɗan yatsa, ana so dai a yi da itace ne kawai. Wannan shi itacen kuma ya zama mai tauri, ba ƙasi busasshe ba. In busasshe ne zai fasa leɓe, zai fasa dasashi, zai goce haƙori ma. Amma in mai laushi ne to bai da ƙarfin da zai illata haƙorinka. Munkin ɗin daga alladhi yunki kenan, wanda yake la yunki, alladhi la tahsulu bihi an-naqa'u, bai da amfani. Akwai itacen da sandarere yake, dan ka ta goga a baki sai dai faffasa bakin, bare goge ba. Amma akwai itacen da ka sama za ga har bakin kumfa yake, saboda aikinsa kenan. Ghair mudir, ba zai ci wanda ba zai cutar ba, kamar yadda muka yi bayani. La ya tafattatu, shi ma na yi bayani, dan kada ya lalata maka baki, ya ƙara maka dauɗa da tarkace a cikin bakinka. Duk itacen da yake babbajewa ya watse ya cika maka baki, to wannan koda ana yin aswaki da shi to ba a so, don saboda ai yana ƙara maka yawan datti a cikin bakin. Kuma kana cikin mutane zaka ga ba za ka yi aswaki da shi ba, saboda da ka goge zai tara maka datti, sai ka rasa ina zaka zubar da shi. Yanzu akwai itatuwan aswaki da yani ta tafattat, in ka sa za ga ya zama diddiga a bakinka. Amma akwai ainihin itacen aswaki na da ɗan siririn nan, yana da ɗan tauri, amma an ka tauna shi sai laushi. To shi za kamar auduga ne ka kai tai, sai dai ka balle shi ka jefar, amma la ya tafattatu. To wannan shine ake yin aswaki da shi. Akwai itacen da aka fi so a yi aswaki, shine itacen arak. Za ga ko da masu sai da irin aswaki za ga an sa an siwakul arak. Siwakul arak shine afdalus siwak.
Itacen da ya fi kowanne damu wannan asali annabi ma ya yi shaida a kansa cewa in dai za a yi aswaki a ringa yin aswaki da shi. Bishiya ce sananniya a ƙasashen Laraba akwai ta, kuma duk inda ake sayan aswaki in dai na zamani ne wanda ake sayar da shi a leda za ga yana da wannan. Mu ma nan za mu iya cewa muna da yar darbejiya muna amfani da ita da yan abubuwa dai haka da sauransu. Shi siwakul arak itace ne da yake tsirowa a garurukan da suke da duwatsu. Garin da yake da yawan dutse to nan ne shajarul arak take fitowa. Akwai zaitun, itacen zaitun. In har Allah sa mutum ya samu itacen zaitun, shi ma yana da kyau ƙwarai da gaske, yana yin aswaki. Haka itacen al'urjun, kal urjunil qadim, al'urjun shi ma ana yin amfani da shi. Shi ne ake ce da shi shimrakh an-nakhla kenan, saboda mai taushi ne baya kuma watsewa. Duk itacen da ya samu irin wannan sifar, ko ba wannan wanda aka faɗa ba, wataƙila mu ba mu da shi sai a ƙasashen Laraba, to za a yi asuwaki da shi. La bi usbu'in wa khirqatin, ba a so a yi asuwaki da yatsa da kuma tsumma. Suka ce a sunna ta annabi, me yasa malamin ya faɗi, Ibn Qudama ya faɗi wannan, ya ce abin da aka rawaito annabi yayi da itace ne, ba a samu yayi da hannu ba. Amma kaga mu da asuwakin mu na alwala ma mutum zai zo yana raka ya ce wallahi na goge baki ne haka da wannan yatsa kikit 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 kikit. La bi usbu'in, ba da hannu ake yi ba. Hannu kawai ana sawa ne dan a ciccire wani abu, amma asali wannan yatsa ba a yin asuwaki da ita, da itace ake. Limaza? Saboda baya iya cire datti. Yanzu wannan dan yatsa zai cire ma datti da ke tsakanin haƙuri da haƙuri. Wannan dan yatsa ka goga shi, dan naman da ya makale maka ko wani sauran abinci da ya makale, yatsa zai iya cire shi ba zai cire ba? Tsumma, khirka, tsumma ai cika ma baki zai, ina tsumma zai iya maka asuwaki? Shi yasa aka ce a yi amfani da ainihin wato itace. To da wani zai zo bai samu itacen ba, ya amfani da ɗan yatsa kuma ya amfani da tsumma, malamai suka ce idan dai har ya kawar da ƙazantar, in ya kawar da abin da ake so, dan shi asuwaki da manufa fa ake yin shi, ana yi ne dan ya tsarkake bakin, ya cire duk abin da zai iya tsayawa a cikin haƙorinka, dan kuma ka samu ladan. To in ya yi maka ya biya buƙata, to ba laifi, za ka samu ladan kayi asuwaki. Ina fata ana fahimta. Yawwa, in har baka samu itacen ba sai ka sa dan yatsan ka yi, amma fa ba da shi ake ba, sai dai in ka cire wani datti da sauransu. Har ma malamai masu sharhi suka ce, shin wai wanda ya aswaki da yatsa ya ma dace da sunna kuwa? Wasu suka ce la yusibu sunna, bai dace da sunna ba in fa'ala zalika. Wasu suka ce ya halatta, kamar yadda Abu Hanifa shi yana da wannan ra'ayi cewa in mutum ya sa yatsa in babu itace, ina fata ana fahimta. Yawwa, ya ce akwai hadisin da ya zo cewa yujzi'u min as-siwaki al-asabi, hadisin Imam al-Baihaqi, duk da hadisin wasu malamai suna magana akan shi. Malam ya ce masnunun kulla waqtin, sunna ne kowane lokaci. Anan saboda annabi ya ce yana tsarkake baki kuma yana samar da yardar Ubangiji. Abinda zaka samu yardar Allah, ai kaga ya kamata koyaushe kana yin sa. Ya kamata mutum yana yawo da aswakinsa ko kuma yana da shi a mota ko yana da shi a ɗakinsa, amma ya zama mutum bai da aswaki kwata-kwata, dan yana samar da yardar Allah. Masnunin kulla waqtin kenan ba wajibi ne dole ba, inna ma huwa masnun mustahabbun, abun so ne. Kenan me ma'anar kulla waqt? Laysa lahu waqtun muayyan, bai da wani lokaci da aka ce sai shi. Yanzu ɗin nan muna karatu zaka iya, bayan isha'i zaka iya yi, da safe zaka yi, da yamma zaka yi, kulla waqtin da'iman kenan, duk lokacin da ka samu dama, ko da daddare ko da rana, bai da wani tahdidi. Li ghairi sa'imin, amma kulla waqtin din ga wanda yake ba mai azumi ba. Ina fata ana fahimta. Mai azumi kuma ba da zawali, an so yayi aswaki amma bayan zawali. Wannan yin aswaki koyaushe banda mai azumi, saboda in ka yawaita yi kuma zaka iya haɗa yawu, zaka iya cinye itacen ya bata maka azumi. Wala yastahabbu lahu siwaku fi hadha alwaqti kenan alal mazhab. Wasu suka ce abin da ake nufi ba a so ba'da zawalin ma yayi. Saboda me? Saboda shi warin baki yake cirewa, Kuma ba'ada zawalin, warin bakin mai azumi yana farawa ne bayan rana ta yi zawali, bayan azahar. Da haka in zai yi azumi, in yana azumi, to yayi aswakinsa da safe, la ba'da zawali, banda bayan zawali. Wanda suke cewa ai bayan zawali, akwai kuskure a fahimtar ta yadda su fahimtar su in kayi zai cire maka warin bakin, tunda Nana Aisha ta ce Annabi ya ce matharatun lil fami, yana tsarkake baki, mardatul lil rabb. To sai su waɗannan malaman, shi wannan malam da ya ce ba a so mai azumi ya yi sasuwaki bayan zawali, saboda ai a manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi ya fi ƙanshi a wajen Allah sama da turaren almiski. To yaya za a ce ya je ya yi asuwaki ya cire warin bakin, ya cire abin da Allah yake so? Idan baka gane karatun ba, Allah yana son warin bakin mai azumin nan sama da yadda yake son turaren miski. To in ku aka ce kai asuwaki bayan zawali, ka gami ya tafi, tunda shi matharatun ne lil fami. To tunda baki baya fara wannan warin, ha, sai in bayan zawali yake farawa. To da safe sai kai aswakin ka, ka samu ladan, amma bayan zawali ka bar shi bakin naka ya ta warin saboda Allah ya soka. Allahu akbar, Allahu akbar. Wasu malaman suka ce mutlaƙan ne kawai, kamar yadda na yi bayani, ko bayan zawali ko kafin zawali. Wannan riwaya ce daga Imam Ahmad, aka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin al-Ikhtiyarat al-Fiqhiyya, kamar yadda aka yi bayani. Saboda suka ce a umarnin ko kodaitarwa ai ya zo a buɗe ne, Annabi bai ce banda mai azumi ba. Kuma suka ce, suka ƙara bayani, suka ce to in dai so ake yi wannan warin bakin ya zauna, ai asuwakin nan baya cire warin bakin. Aka ce saboda me? Suka ce yau ai warin bakin ba daga bakin yake zuwa ba, daga cikin hanji ne. Ai asalin warin bakin mai azumi hanjin mutum ne, in bai ci komai ba, bai sha ruwa ba, bai ci komai ba, idan iska ta huro ta cikin hanjin, wannan warin hanjin tunda a rurrufe yake, a lulluɓe, duk abin da yake rurrufe haka ma Allah dole ya wari yayi. Da haka idan ta huro, in ya biyo ta bakin, shi ne yake wannan warin, amma ba dauɗa ba ne. Ibn Taymiyya ya faɗa da su Imamu Ahmad cewa ai shi aswaki cewa aka yi matharatul lil fami, ai yana tsarkake daudar baki. Da haka warin bakin nan ba daudar bakin mai azumi ba ne, warin hanjinsa ne, ɗan hanjinsa ne. Don haka ya halatta ya asuwakinsa ko bayan zawali. Kada ka je ka ga wani mai azumi yana goge bakinsa bayan la'asar, ka ce kai ya da Ramadan kake goge bakinka bayan la'asar. Yana da hujja, yana da dalili. In kuma wani ya hana, to shi ma dai ya ɗauki wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan malamai, wallahu ta'ala alam. Amma wannan ra'ayi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske na halatta yin asuwakin a goge bakin bayan ainihin zawal ɗin, bayan azhar, bayan la'asar, saboda ai in ka goge bakin ma, shi asuwakin yana kawar da ɗoyin baki ne kadai, amma wannan warin baki na mai azumi wanda yake fitowa daga cikin hanjin cikinsa ai yana nan da'iman. Da ka ci gaba da yin asuwakinka. Ina fata ana fahimta. Ya zo a hadisin, wani hadisi wanda Daraqutni ya kawo shi, Imam al-Baihaqi, idza sumtum fastaku fil ghadati wala tastaku fil ashiyyi. Yana cikin wanda malamai suka dogara shi, amma hadisi ne da'ifi, ma'ana hadisi ne wanda yake yana da rauni ƙwarai ƙwarai da gaske. Dan haka idan yan uwana sun fahimta, yin aswaki abu ne mai kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. A Sheikh Taqiyuddin yana cewa an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ma cewa asiwaku, shi yin aswaki, yana cin khisalus sa'imi, min khairi khisalis sa'imi siwak, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na mai yin azumi. A riwayar Ibn Majah cewa ya rinka yin aswaki.
Yana ainihin wato goge bakinsa. To sai malam ya ce wa muta'akkadun inda ana an ƙarfafa yin aswaki. Waɗannan wurare da za a faɗa, to ana so a yi aswaki a wajensu inda salatin, lokacin da mutum zai yi sallah, saboda Annabi ya ce: "Laula an ashukka ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli salam." Hadisi Imam Bukhari da Muslim, riwayar Abi Hurairah. Kenan in zaka tashi yin sallah, dan ka gyara bakinka ka gana da Allah, ka yi aswaki. Munajatul rabbi ne, ganawa ne da Allah. Kuma karatun Alqur'ani shi ma ana so, mala'iku suna halatta in bawa yana karanta Qur'ani. Ku ji cewa duk lokacin da mutum yake karanta Qur'ani, mala'iku suna zuwa wurin. Allahu akbar! Ya rabbi, ya Allah, ka azurta mu da yawaita karatun Qur'ani. Zan maimaita: duk lokacin da kake karatun Alqur'ani, mala'iku suna kusantar ka. Don haka shedan bai so ka yi karatun Qur'ani. Wallahi yau in ba ka yi da gaske ba, in ba ka ɗora kanka wuridi na dole ba, wallahi za ka iya share wata guda baka buɗe Ƙur'ani izo 60 ba. Ƙwarai, abu ne mai sauƙi, mantawa ma za ka yi in karanta Ƙur'ani ba. Ka yi wa kanka hisabi. Kuma abun mamaki, babu abun da ya kai Ƙur'ani lada, amma mutane suna sakaci da shi. Musulmi ya wayi gari ya yi ni la qiyamul laili wala kai wani ya saurara ma baya iyawa. Na wayan nan da ake sawa, in kana da dan uzuri a wuri ka dan buɗe ka karanta, ba a yi. Malam, na so na gaya maka, wallahi mai karanta Qur'ani ko kiyama kuka je, wallahi idan Allah fa ya karɓa fa, sai ya fi ka samun lada da yawa. Dan shi kowane harafi ɗaya lada 10 ne. Alif lam mim lada 30. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, lada 100 da wajen 70. Ba'un 10, sinun 10, mimun 10, 30, alif 10, 40, lallan 20, 60, haƙuri 10, 70, arrahman arrahim kowanne harafi ɗaya 10 10. Yanzu mutumin da ya buɗe shafi ɗaya ya karanta Qur'ani, kai ka isa ka ba da yawan ladansa? Kwanaki na taɓa irga na lissafa shafi ɗaya, wallahi malam, sai mutum ya tashi da lada wajen 5,000 da wani abu. Shafi ɗaya kurin, ka ɗauki shafi ɗaya bayan azahar, bayan la'asar, ka ce kafin ka tafi harkokin karanta, ka rufe kawai. Amma shaidan ya ƙi ya bar mu. Mutum sai dai ji kiɗa ko ya ji waƙa. Wani baya fashin karanta jarida, amma wallahi baya iya karanta Qur'ani. Da haka wallahi ina ba ku shawara, yan uwa, ku yi wa kanku wuridi. Kaga wannan zamanin da wannan lokacin, Allah fa ibadan nan fa da kake gani, in baka yi ƙarfi ƙarfi ba za ta yi ba. Kaga azumin nan na Litinin da Alhamis, in baka yaƙi zuciyarka ba, wallahi sai ka manta ma wani lokacin, ka shagaltu, ka ma manta kana azumin nan. Kaga karatun Qur'anin, in baka sa kanka wuridi da Qur'anin ka kana yawo kana sa alama ba, shedan hana ka zai wuf, sai ka ji an ce wani fa ya Allah ya mai cikawa, ka tafi, zancen ka ya kare. Amma duk mai yawan karanta Qur'ani, mai wurdin Qur'ani, insha Allah cikin taimakon Ubangiji zai je wurin Allah da farin ciki. Ba wani salati, ba wani wuridi, ba wani ambato, ba wani zikiri da ya kai Alqur'ani lada, babu ustaz, babu. Kunna shi kawai a gidanka a rinka jin salada ne. Shi kuma duk inda Qur'ani ake karanta shi, sakina Allah yake saukawa, nutsuwa, nutsuwa. Shi yasa masu rabo za ga suna kunna shi haka kawai, saboda Allah ya sauka musu da nutsuwa. To duk lokacin da zaka karanta Alqur'ani, ana so ka yi me? Lalle ka rinka yin aswaki, ka goge bakinka, saboda Annabi ya kwadaitar ai haka. Sannan a wanci bahin in mutum ya tashi daga bacci, saboda ɗabi'ar ɗan adam in yayi bacci ya farka, bakinsa yana canjawa. Da haka fa idza stayqadha al-insanu badara bisiwak, kana farkawa ka je ka goge bakinka, saye shi ka ajiye shi kusa da madubinka ko kusa da kaza ɗinka ko a toilet ɗinka, kana lulluɓe shi kana rufe, saboda Annabi yake haka yake. Aka ce idan sai qada min nawmihi fa awwal shay'in yabda'u bihi as-siwak. Annabi iya farkawa daga baccinsa, abu na farko da yake fara yi shine goge bakinsa. Hadisin Bukhari da Muslim, riwayar ya Imamu Huzaifa. Wa taghayyuri famin, in baki ya canja, ai taghayyur ra'ihatul fami kenan. Duk lokacin da mutum ya ji bakinsa ya canja, ko ɗanɗano Ko sansani, ɗauki itacen asuwaki kai ta fafata. Wani abu mamaki za ga mutum yana da makilin ɗinsa da brush yana yi, amma wallahi ba lalle ya kawar mai da warin bakin ba, amma ya ɗauko itacen asuwaki yana yi, har sha'awa za ga bakinsa kyalkyal yake. To yana taimakawa ƙwarai da gaske. Kuma yin asuwaki wajen alwala ana yin sa ne kafin a kuskure baki. Wanda zai yi asuwaki wajen alwala, in ka zauna buta a gabanka ko famfo a gabanka, goge bakin ka goge, shine awwal ma tabda bi, sai ka fara yin alwala. To da ka zo kuskure baki zaka fitar da wannan furkaki furkakin na shi itacen asuwaki idan ya tsaya maka, ko kuma sauran datti. Manzo Allah ya ce la amartum biswak inda kulli wudu, a wata riwaya ta Imam Ahmad, a wata riwayar inda kulli sala, a wata riwayar inda kulli wudu. Kenan nan gurin ana so mutum wannan aswaki. Abu na ƙarshe, malam ya ce wa yastaku ardan, idan za ka yi aswaki ana so ka yi ne da faɗin bakin daga dama. Ka duba ikon Allah malam, daga dama zuwa hagu, wai hatta aswakin daga dama. To me yasa aka ce daga dama? Suka ce ai ibada ce, su ba su ɗauki aswaki a matsayin tsarki ba. Kaga tsarki hagun ake yi, amma duk da tsarkake baki ake, amma tunda ibada ne, ha an so ai har ana samun yardar Allah, to a fara daga dama, shine ardan din. Yudidu suwaq ala zahiri asnanihi, haka da hatta dadashin ana goge kan dasashi ɗin mutum daga dama, haka goga ka dawo, ka goga ka dawo. Kenan idan mutum zai fara haka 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 haka, kaga haka daga dama ka fara, ba wai ka faro hagun kai hagun kai dama kai hagun kai dama ba. Allahu akbar. Kai sunna ko da a wajen wanke ko goge bakinka. Sannan ba a so a yi asuwaki, a rinka yin asuwaki da me? Tulan. In an ce ardan a kwance, tulan a tsaye, yin haka yin haka, to shi kuma suka ce yana illata dasashin mutum, shine yake kawo ciwon dasashi, ko ga haƙori yana ta jini, ko kuma dasashin ya samu taɓuwa saboda ka jirgide shi. Saboda shi dasashin ai kamar wani gum ne, ai kamar wani nama ne mai laushi, kuma abu kaɗan yana iya fasa shi. To amma idan kana yi a kwance haka, to haƙorin kake bi, shi in zaka bi sai ka bi cikinsa, amma in kana yi sama ƙasa sama ƙasa, to yana iya illata ainihin wato dasashinka, kuma aka ce ma yana ɓata haƙorinka. Sai dai in wani abu ne zaka cire shi, ba wai da'iman ba, abinda zaka cire. Yanzu kamar likitoci suna cewa idan masu likitocin haƙori, in za ka yi abin nan ɗin mai matsala haƙori, sai a ce rinƙa yin haka sama ƙasa sama ƙasa. Wannan laysa ala dawam. Sama ƙasa idan ana so ka cire wannan abin da ke tsakanin, a ba ni sunan shi, tsakanin haƙori da haƙori, kaga in ka caka brush ɗin ka yiwo ƙasa da shi, to za ka cire duk abin da ya shiga tsakani. In kai sama da shi za ka cire. To amma ba wai da'iman, ai ba zai ma yi daɗi ba a ce kana asuwaki haka, kana sama ƙasa sama haka haka haka, zai illata dasashinka. Sai dai in za ka cire wani abu ne. To sunna shine me? Ka ta goga shi haka, ka ta goga shi haka, haka aka gani Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kana yujibu tayamunu fi tanaquli wa tarajjuli, yana burge manzon Allah ya rinka yin abu da dama wajen saka takalmi daga dama yake, mun faɗa a satin da ya wuce. Wa tarajjulihi, taje kai, Annabi idan ya zo kansa in zai taje daga dama fa yake farawa, ya ko Ahlus sunna, saka takalmi daga dama, aswaki daga dama, ha tarajjul daga dama. Agogo ma ya kamata ka rinka sashi a dama, saboda an yujibu tayammul fi kulli shay'in, a cikin komai Annabi yana so. In ka ga bai yi dama ba, wato sai dai in cire najasa ne, to sai da hagu. Da alwalarsa kaga aka ce a dama yake, wanka ma in zai fara daga dama. To yanzu ya za ka yi asuwakin da me za ka riƙe shi? Za ka riƙe almiswak ne biyadil yusra. Shi asuwaki ana riƙe shi ne da hannun hagu, amma fara yin safa dama. Ku duba wani ikon Allah, riƙe itacen da hagu, fara gogewan da dama. Me yasa aka ce a riƙe itacen da hagu? Saboda ai cire ƙazanta ne. Me yasa aka ce a fara da dama? Shi kuma ai neman yardar Allah ne. Da haka asuwaki kyansa a ina? A hannun hagun. Sai dai in mutum bai zai iya cire wa wani abun ba, to ya iya amfani da dama, amma asalinsa da hagu ne ake abun nan, saboda izalatul azani. Kuma izalatul azan tusta'mal laha al yadu al yusra. To sai maganar shafa mai da kuma saka kwalli, sati mai zuwa insha Allah za mu yi. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.